A malamai na cewa ki addu'a akan shaidan, karki wa mijinki. Wani bawan Allah shi da matarsa suna zaune, sai wata aka samu saɓani har ya kai ga ya daki matar duka mai tsanani. Sai matar ta ce insha Allah sai ta kai shi kara. Da ya tashi fita sai ya ƙwace wayanta, ya rufe gidan ya batta a gida, ya ce in ga yadda za ki kai ni kara. Ya dawo ya same ta, sai ga ta ɗauki buta ta yi alwala, shiga ɗaki ya ga ta yi sallah ta jima a cikin sujjada, ta ƙara sujjada ta jima. Da ta zo ta ɗaga hannu za ta yi addu'a, sai ya zo ya kama hannu ya ce addu'an da kika yi a kaina a cikin sujjada ya isa, ki bar ni haka. Ta dage dai sai da ta karisa addu'a. Da ta gama sai ta ce ai ni ba zan maka addu'a ba, kai ka aure ni, ka ɗauki nauyina, ka ba ni ci, ka ba ni sha. Na san yanzu shedan ne ya ja ka kada ke ni, don haka duk abun da na yi, addu'o'in da ne na yi, Allah ya la'anci shedan da ya samu galaba a kanka har kada ke ni, amma ni ba zan taɓa yin mummunan addu'a a kanka ba don kai mijina. To ashe ke ma baiwar Allah ke zama mai yin addu'a a kan shedan ba a kan mijinki ba. Allah Ubangiji ya datar da mu.